من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta musamman zuwa ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken mulki da iko, wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi na Riyadu Salihin, majalisin da muke gabatar da wannan littafi mai albarka a kowace rana irin ta yau, ranar Litinin, wanda dare na Talata. Yau muna 24 ga watan Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya dace 9 ga watan 10 2023. Idan uwa ba su manta ba, muna hadisi na farko a cikin wannan babi na 19, babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Muna cikin karatun hadisi na farko, lokaci yayi muka ja burki, wanda insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan hadisi, za mu ɗauka tun daga farkonsa. Bayan sallama da fatan alkhairi, mai tambaya yake cewa: malam, ‘yan uwana a duk lokacin da na samu abu na farin ciki sukan nuna tashin hankalinsu, bi ma'ana ba sa murna, suna mishi hasada, ‘yan uwan shi na jini. Shine yake tambaya ya zai yi don ya samu su daina mishi wannan abin da suke mishi na rashin goyon baya da rashin farin ciki idan ya samu abun alkhairi. Abin da za ka yi kurum, ka yi tabbatun su, ka nemi kariya daga Allah Maɗaukakin sarki. Domin har abada hasada ta mai hasada ba ta taɓa yin illa ga wanda ake mahasada ba. Yana ɗaya daga cikin abin da Umar Ibn al-Khattab yake cewa: laisa fi khisali sharri a'dalu min al-hasadi, yaqtulu al-hasidu qabla an yasila ila al-mahsud. Yana daga cikin nau'ukan sharri da adalci da hasada take yi zuwa ga mai ita, takan kashe shi. Yaqtulu al-hasid qabla an yasila ila al-mahsud. Hasada takan kashe mai ita ne kahin ta kai zuwa ga wanda yake wa hasada. Don haka kada ka damu, kuma alama ce ta cewa ka fara samun ci gaba da ɗaukaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana a cikin hadisin Mu'az dan Jabal: ista'inu ala umurikum bil kitmani, sai ke cewa fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Wai ku nemi agajin Allah wajen ɓoye al'amuranku. Annabi yake cewa fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, dukkanin wata ni'ima sai an yi mata hasada. Don haka alama ce ta cewa ka fara samun ci gaba. Domin alama ta hanyi ta gane cewa mutum ya fara samun ci gaba da ɗaukaka a rayuwarsa shine ya samu masu yi masa hasada. Duk wata ni'ima idan mutum yana da ita sai an yi mashi hasada shi. Dukkan ni'ima sai an yi mata hasada. Suke cewa Ma kanat ni'matullahi ala ahadin illa wajada laha hasidan. Wai ni'imar Allah bata taba kasancewa akan wani ba illa wajada laha hasidan, sai ya samu masu yi masa hasada. Kowace irin ni'ima ce da kaga ana maka hasada, to ka ɗoka cewa ka fara samun ci gaba. Ita hasada ka samu masu yi ma ita alama ta ce akwai ɗaukaka gare ka, kana ci gaba ne. Suke cewa za su udadin illa usiba bi hussadi wa tafihul miskinu ghairu muhassadi. Wai duk wani ma'abucin ɗaukaka sai ya samu masu yi masa hasada. Attafi wanda bai da kowa, in kaga ba a maka hasada, to da kai da sifili duk ɗaya kuke. Baka da, baka aje ba, ba kowa kake ba, sifili ya ɗara ka. Lokacin nan ne za ka rasa masu yi maka hasada. Amma har abada cikin rayuwa ba za ka taɓa samun ba za a yi maka hasada ba, kowane irin fanni ne. In ilimi ne na addini ma, sai ka samu akwai masu maka hasada. In ɓangaren kasuwanci ne, sai ka samu akwai masu maka hasada. In siyasa kake yi, sai ka samu. Dukkanin wata ni'ima, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, dukkanin wata ni'ima sai ai mata hasada a kanta. Don haka ba za ka damu ba, alama ce ta cewa kana da ɗaukaka, ka fara samun ci gaba. Hassan ibn Ali ibn Abi Talib yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbaha bi mazlumin min alhasidi. Yake cewa ban taba ganin azzalumi ba, cikakken azzalumi wanda yayi kama da shi ake wa zalunci kamar mai yin hasada. In ka gan shi, za ka gan shi kullum cikin tashin hankali da damuwa, kamar shi aka zalunta, shi kuma shi ne babban azzalumi. Shi ne yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbaha bi mazlumin min alhasidi. Ban taba ganin mutumin da shi ne azzalumi ba, amma in ka gan shi sai ya ta baka tausayi, kamar shi aka ma zalunci, kamar mai yin hasada. Shi dama mai yin hasada kullun rayuwar shi cikin tashin hankali take. Shi yasa yake cewa yaqtulu alhasida qabla an yasila ila almahsud. Yakan kashe kanshi kahin ya kashe wanda yake mahasada. Da haka kuma kada ka yi mamaki an ce yan uwa, dan uwa yakan yi ma dan uwansa hasada. Mu duba Annabi Yusuf alaihi salam, yan uwansa hasada su ta kai neman su kashe shi, su raba shi da rayuwa. Yan uwa ne, babansu guda, amma suka yi yunkurin kashe shi saboda mi? Saboda ɗaukakar da ya samu wajen Allah Maɗaukakin sarki da kuma girmamawa da ɗaukakar da ya samu na soyayya wajen mahaifinsa. To za ka ganin ma ga 'yan uwa waɗanda suke ciki guda, uwa guda, uba guda, kuma Allah ya jarabci ɗan uwa da hasar ɗan uwansa. Shine muka duba Kabila da Habil, wanda babansu guda shine Annabi Adam, mamansu guda ita ce Hawwa. Amma Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa ɗayan ya yi ma ɗayan hasada, har yake ce mishi la'aqtulannak, wallahi sai na kashe ka. Me ya kawo wannan maganar? Hasada ce. Yake cewa la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Ya yi mishi nasiha kada ya yi yunkurin kashe shi, yana mishi nasiha, amma Allah sai ba mu labari fatawwa'at nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu. Sai ya aikata abin da ran shi riya ya mishi, kuma ya kashe dan uwansa. Me ya jayo wannan? Hasada ce. Don haka har abada kada ka samu damuwa idan ana maka hasada. Alama ce ta cewa kana da ɗaukaka, alama ce ta cewa ɗaukaka ta fara zoma, alama ce ta cewa ka fara samun abin ci gaba. In baka da shi, to har abada ba za ka taɓa samun masu hasada ba. Idan ka haukace ko baka bada ajiya ba, kana siƙan kawai baka da komi, to nan ne za ka rasa waɗanda ba su yi maka hasada. Amma ilimi ma na addini, karatu za ka yi na addini, imani ma za ka yi, sai ka samu ana maka hasada kan wannan imani da gare ka. To bale abin da ya shahi dukiya, kuɗi, ai lokacin nan ne mahasadanka za su yi yawa. Ina kuma a ce ɓangaren ilimi ne, lokacin nan mahasadanka za su yi yawa. Don haka kada da samu damuwa. Shi mai hasada shi ke zama cikin tashin hankali, amma wanda ake mahasada ɗaukaka ce, mi ɗaukaka ce gare shi. Bambantawa, akwai wani uwa wata ran da ya zo yana tambaya ta, ya shiga wani tashin hankali ne, yana so ko a bashi wasu addu'o'i da zai rinka yi maganin wannan matsala ta hasada. Yake bani labari cewa ɗan uwansa ne ya zo gida, ya fito daga wurin aiki, ya iske ba iyalin shi nan, ba matar shi nan.
Wata jarabawa ta farko ta hita ba da izinin shi ba. Yana shirin shiga cikin bayan ɗaki zai yi wanka, sai ɗan uwansa ya kira shi, yake ba shi labarin wani abu da ya samu na ni'ima, na jin daɗi, wani abu da ya samu, wata ɗaukaka da ya samu. Yake cewa sai shi baƙin ciki da tashin hankali cikin zuciyarsa. Shi ne ya zo yana tambaya, bi ma'ana akwai nau'i na hasada cikin zuciya tai. Yake cewa sai shiga cikin wurin wanka, yana wurin wanka yana ta jin haushi da keta, yaya za a cewa dan uwan shi ya samu wannan ni'ima, ya samu wannan ci gaba, shi bai samu ba. Kaga hasada kenan. Da Allah ya tashi jarabta shi, da Allah ya tashi mishi uquba, wai ko dan zai shiryu, yana wurin wanka saboda tsananin tunani da damuwa da ya shiga ta wannan ni'imar da dan uwansa ya samu, ya ƙara wanka kurum sai ya huto bai sa kaya ba. Kuma gidan haya ne, akwai mutane cikin gidan, kuma ba dush ba ne ba irin wanda za a ci mutum daga cikin ɗakin shi, dush ne na waje. Kurum ya kamo hanya ya hito ya shigo cikin gidan ɗaki. Yake cewa bai san bai da sutura ba sai da ya zo zai hidda kayan daga jiki na ya sa wasu kaya, sai gane cewa bai da kaya. Yake cewa kuma ya shi ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake cewa shi ya aza yare ne suke wani abu, yare ne suke banna ko wani abu ake ce musu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wai inna lillahi da ake yi ta hito shi ce ba babu tufafi. To ni ce wannan ukuba ce Allah ya ma dan ka tuba. In Allah na son mutum sai shi gaggauto da yi mai wasu abubuwa dan shi gyara. Allah ya yi ma uquba ne tun yanzu saboda mummunan wannan abin da kake aikatawa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal hasad, ka shaidun ku da hasada, saboda hasada tana cin kyaukyawan ayyuka kamar yadda wuta ke canya itatuwa. Da sai ka waye gari gaban Allah duk kyaukyawan aikin da kai ka zo ka iske babu komi, duka hasada ta canye shi. Don haka idan ka ga ana maka hasada to alama ta cewa akwai ci gaba tare da kai, ka samu ni'ima ce. Idan ka ga ba a maka hasada to ka tabbatar da cewa babu wani abu na ci gaba tare da kai. Tambaya ta biyu yake cewa malam ka ce idan mutum ya saki matarsa kada ya kore ta daga gidan shi. Kuma in ya sake ta akwai kyauta da zai mata. Ba ni na ce haka nan ba, ga wanda ya ce haka nan a cikin Suratu Talaq ko Suratul Nisa'i Sugura. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Kaga Allah da kansa yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqtumun nisaa, idan kuka yi nufin sakin mata, fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su yayin da suke gab da kammala iddarsu, wa ahsul idda, kuma ku rinka kula da iddan matan ku, ku rinka kiyayewa. Ana so ka saki mace lokacin da take cikin mi, lokacin da take cikin tsarki, domin akwai nau'uka na saki na bid'a. Ka saki matarka tana haila, tana jini, ko na aihuwa, ko na al'ada, ko ka saki matarka yayin da ka sadu da ita, ko ka saki matarka saki sama da ɗai, duka wannan saki ne na haramun, ya saba masu karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai sakin yayi. To sai Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, yayin da kuka saki matan nan naku kada ku kore su, kada ku fidda su daga gidansu. Matarka idan ka sake ta kakkace ta hibar mini gidana. Kaga umarni ne daga Allah, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kak ku hidda su daga cikin gidajensu. Su ma matan sai Allah ya ce wala yakhrujuna, su ma kasu huta. Sai Allah ya faɗi dalili guda da zai sa ka hidda matarka daga gidanka, sai ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in mace ta zo da alfasha bayyananna, tana zina ko tana kawo wasu mazaje cikin gidan ko tana zagin ka. Amma haramun ne ka saki matarka ka ce kwashe kayanki ki bar mini gidana. Ke ma mace haramun ne a sake ki saki ɗaya ko saki biyu ki ce za ki tahiya ki bar wannan gida. Allah ce la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Allah sai da ya ce muna wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah ubangijin ku, ku kore su. La tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Ba mamaki wannan zaman da za ta yi har ta yi idda, Allah shi sanya wasu al'amurra shi zamanto bi ma'ana kun samu komi an koma ba tare da wani ya sani ba. Allah sai da ce muna tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne.
Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda yake tsallake iyakokin Allah, ya ce ma mace kwashe kayan ki bar mini gidana na sake ki, to ya tabbatar da cewa ya tsallake iyakar Allah, kuma sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Wannan aiki ne, abubuwa guda biyu ne kamar yadda muka yi hutuba satin da ya gabata. Ina shi ta nan ne ya samo wannan bayani. Bayani na biyu, kyauta da Allah maɗaukakin sarki ce yayin da aka saki mata a yi musu, ita ma wannan kyauta wajibi ne. A cikin suratul Baqara Allah cewa yi wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Duk da wannan aya tana magana ne akan abin da ake kira an-nikahu tafwid, ana kiran shi an-nikahu tafwid. A yi aure ba a ba da sadaki hannu da hannu ba, amma an ayyana shi, shi ake kira an-nikahu tafwid. Duk da wannan aya tana magana akan haka, yayin da ka saki matarka, Allah ce waye wa matti'uhunna, ku ba su kyauta ta lallashi, kyauta bi ma'ana ta tamattu'i. Sai Allah ya ce alal musi'i qadaruhu, mai kuɗi shi ba da daidai kuɗin da Allah ya basa, mai kuɗi shi ba da miluka ko gidaje. Wa alal muqtiri qadaruhu, wanda ke talaka ne kuma ya ba da daidai gwargwadon talaucinsa. Allah bai ce mai kuɗi ba kadai, har talaka yayin da ka saki mata akwai kyauta da Allah maɗaukin sarki ce ka bata, ga takarda ga kyauta, kuma ta zamna gida ta yi idda. Allah ce wa mati'uhunna, kaga wannan filul amr ne, wajibi ne. Wani zai ce ai an yi magana ne an nikahu tafwid. To muka duba cikin suratu Ahzab aya ta 28, Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, sai ce fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Kaga Allah sai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ana magana ne da matan annabi, ka ce matanka in kuntunna turidina alhayata ad-dunya, in kun kasance rayuwar duniya kuke so, kuna kwaɗayin rayuwar duniya, jin daɗi, zinari da azurfa da ciye-ciye da ɗante-ɗante gidan annabi. Allah ce fata'alaina, ku zo, in shi annabi sallallahu alaihi wasallam, umatti'kunna, in baku kyauta ta tamattu'i, amma wa usarrihukunna, amma zan sakin ku, wa usarrihukunna, zan sakin ku sarahan jamila, kyauta saki wanda yake saki mai kyau, zan sakin ku saki mai kyau, shine saki guda, kuma in baku kyauta ta tamattu'i. Dukkanin malumai sun yi ijma'i da cewa kyauta ta tamattu'i wajibi ne. Dukkanin wannan wuri zaka ga filul amr ne, illa mazhaba ta Malukiya suke cewa a wancan wuri, a cikin wancan aya ta suratul Baqara, suke cewa wancan wuri ai Allah ya ce haqqan alal muhsinin, sai suka ce ana nufin wannan bi ma'ana kyauta wannan mustahabbi ne. Amma hatta muka duba Abdurrahman Ash-Shinkiti, kun ga dan mazhaba ne na Malikiya, amma har shi cewa muka duba cikin Adwa'ul Bayan ƙarƙashin wannan aya ya tai akan cewa wajibi ne a ba mace kyauta ta tamattu'i idan an sake ta. In ka sake mace dole ka bata kyauta, kuma dole ta zamna gidanka ta yi idda. Don haka mata shina da kyawu a ce mata sun yi karatu, su san haƙoƙinsu. Don haka mijin ke sake ki, ki kwashe kaya ki ce kya bar gida, kanki kin ga cuta, kin saba ma Allah na farko, kuma sannan kin saba ma haƙoƙi. Akwai abubuwan da mijinki yake wajibi yayi miki. Na farko zai baki wannan kyauta ta tamattu'i, na biyu kuma zai kula da ciyar da ke da shayar da ke. Shina baki takarda sai ki ce ina kyauta ta tamattu'i, ina kuɗin kayan miya da nama. Wajibi ne ha. Kaga mata sun ga san wannan, wallahi za su kwari maza. Amma ki an sake ki bunku bunkun, kin ashoshe da kuka, kin yi gida, kya saryar da haƙƙinki. Sai ki ce kawo kuɗin kayan miya, to kuma kawo mini kuɗin tamattu'i, kyauta da Allah ya ce a bani, kuma kawo kuɗin kayan miya. Sai kin ƙara idda, in idda ce ta watanni, in idda ce ta kwanaki, in idda ce bi ma'ana ta ciki, in idda ce ta jini, duk sai kin ƙara waɗannan. Yana ci da ke, yana sha da ke in baki da lahiya, kuma sannan yana kula da haƙƙinki, ya kai ki likita. Don haka bai halatta namiji ya kori matarsa lokacin da ya sake ta. Ai wancan sati na ba da misali na irin cutar da mata Suke ma mazajensu da kuma irin cutar da mazan suke ma matayensu na in sun sake su su ce su kwashe kaya su bar gida. Haka su ma matan suna saba ma Allah, in an sake su, marmakon su tsaya cikin gidan su yi idda, sai su ce kwashe kayan su za su yi, ai ba kai ɗaya ne namiji ba, za su kwashe kayan su yi. Ko kai namijin ka liƙe gida ka ce ki kwashe kayan ki, ki bar mini gidana. Ai kullum ina ba da abin da nake ba da misali wancan sati da nace matar da mun ƙara karatu daga nan, matar da ta kira ni take cewa ga mijinta ya sake ta. Mun ƙara karatu ne rana irin ta yau, wata mata ta kira ni take cewa, "Malam, mijina ne ya sake ni," tana kuka, "Mijina ne ya sake ni, kuma sannan ya liƙe gida, ya kore ni, ya ce in ta in bar mai gida ne, kuma alhali ina da ciki." Nan wurin ga ta zo tana kuka, ina muna waya da ita, kuma bata san kowa cikin wannan garin ba, sai ta yi masallaci, ban san ta ba. Kuka take yi, mijinta ya sake ta, ya kore ta, ya bar ta, ya ce ta kwashe kayanta ta gidan wazata. Kaga wannan ya saba ma Allah madaukakin sarki, ka saba ma dokokin Allah. To gaskiya ne ya ku yan uwa, mu san da cewa in mun saki matayen mu, mu zamnar da su cikin gidan su zamna su yi idda. Ku ma mata ku ji tsoron Allah, ku zamna gidan ku ku yi idda cikin gidajen mazajen ku, su ci da ku, su ba ku abinci, ku yi karatu don ku san haƙoƙin ku, ku mata, da Allah madaukakin sarki ya dora ma maza akan ku. To shi yasa ka ganin galibin maza matan namu yawanci ba karatu suka yi ba, shi yasa wasu haƙoƙin ma sai su tabarin su. Amma sai ki kai shi ƙara, ka sake ni, ina kyauta ta ta tamattu'i? Dole ka hiddo ta. Allah cewa yi alal muqtiri qadaruhu, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Waɗanda ba su tambayoyin su ba sai su yi haƙuri, sati mai zuwa insha Allah mun ci lokaci. Muna karatu cikin hadisi cikin babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Hadisi na farko mala yake cewa an Abi Amr. Na'am.
عن أبي عمرو جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا في صدر النهار عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاءه قوم عراة مجتاب النمار أو العباء متقلد السيوف.
مجتاب النمار.
مجتاب النمار أو العباء متقلد السيوف، عامتهم من مضر، بل كلهم من مضر. فتمعر رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رأى بهم من الفاقة.
نعم.
فدخل ثم خرج، فأمر بلالا فأذن وأقام فصلى ثم خطب فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، إلى آخر الآية، إن الله كان عليكم رقيبا. وآية الأخرى التي في آخر الحشر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. تصدق رجل من ديناره، من درهمه، من ثوبه، من صاع بره، من صاع تمره، حتى قال: ولو بشق تمرة. فجاء رجل من الأنصار بسرة كادت كفه تعجز عنها، بل قد عجزت. ثم تتابع الناس حتى رأيت كومين من طعام وثياب، حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتهلل كأنه مذهبا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء. ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. رواه مسلم.
Za mu gaggauta mu karanta wannan hadisi saboda wancan sati mun karanta shi, sai dai in akwai wasu kalmomi da 'yan uwa ba su gane ba suna iya tambaya daga cikin lafuzza waɗanda ba a fahimce su ba. Mala yake cewa an Abi Amr Jariri bin Abdullah radiyallahu an. Hadisi daga Abi Amr, shine Jarir dan Abdullah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa kunna fi sadrin nahari, mun kasance a farkon wuni. Muka ce sadr ana nufin ƙirjin wuni, amma abin da ake nufi shine a farkon wuni, da safe kenan. A fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa faja'ahu qaumun, sai ga wasu tawaga, wasu jama'a sun zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, uratun, bi ma'ana suna huntaye, babu tufafi a jikinsu. Muka ce abin da ake nufi nan a uratun ba ana nufin bassa da tufafi gaba ɗaya ba, saboda zaka ganin akwai wani abu da za mu gani gaba Wanda in ka ce ba su da tufafi zai warware magana, kamar an samu tanaqud. Abinda ake nufi uratun bi ma'ana suna da tufafi, sai dai tufafin da ba su suturci al'aura su gaba ɗaya ba. Saboda Annabi wata ran shi kan faɗin irin waɗannan maganganu, amma ana nufin kinaya ne. Ai haka ɓangaren mata waɗanda Annabi ya ce ya tsine musu albarka, yake cewa kasiyatun ariyatun, mata waɗanda kasiyatun ariyatun, zaka gansu saye da tufafi amma ariyatun, tuɓe suke. Kaga bai nuna cewa ba su da tufafi ba, bi ma'ana suna sanye da tufafin, sai dai tufafin su ba su suturta al'aurar da ya kamata a ce sun ture ba, sai a kira su da ce ariyatun, suna huntaye, babu tufafi ga jikinsu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya la'ance su, il'anuhunna. Annabi ya ce ma in kun gansu ku tsine musu albarka. To nan da ya ce uratun, ana nufin suna sanye da tufafi amma tufafin da ba su suturci al'aura su gaba ɗaya ba. Sai yake cewa mujtabin nimar, suna sanye da wasu tufafi waɗanda ake ce ma annimar, tufafin da ba su suturce al'aura su gaba ɗaya ba. Awil aba'i, ko al'aba, shi ma wani dangi ne nami na tufafi. Mutaqallidi suyufi, suna rataye da takubbansu. Ammatuhum min Mudar, mala yake cewa, Abi Amr yake cewa ammatuhum min Mudar, yake cewa mafi yawan su daga kabilan Mudar ne. Bal kulluhum min Mudar, yake cewa bal kai dukkan su ma sun zo ne da kabilan Mudar. Fata'ammara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga huska Annabi ta canza, aka ga Annabi huska shi bi ma'ana ta canza, ba kamar yadda take da ba, saboda ganin su da yayi cikin halin kakanika yi, halin talauci da halin damuwa. Lima ra'a bihim min alfaqa, irin abin da ya gani daga gare su na faqa. Muka ce alfaqa abin da ke shine alfaqar, abin da ya gani na talauci tare da su. Fadakhala Annabi sallallahu alaihi wasallam, kurum sai tashi ya shiga gida. Summa kharaja, can an jima lokacin sallar azhar yayi, sai Annabi ya hutu. Fa amara Bilalan, sai Annabi ya umarci Bilal, fa adhana, dan yayi kiran sallah, sai Bilal yayi kiran sallah. Wa qama, ya tadda iqama, fa salla, aka sallaci sallar azhar. Kun ga Annabi ya shiga gida saboda da safe ne suka zo, saboda ya ba mu labarin cewa fi sadrin nahar, sun zo a farkon wuni. Annabi da ya shiga gida bai hutu ba sai lokacin sallar azhar. Da aka yi sallah, summa khataba, Annabi sai ya khutuba. Faqala, Annabi cikin khutubarsa yake cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga rai ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halici matarsa daga wannan ran, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya daidaita maza da mata a cikin wannan ran guda biyu na Annabi Adam da matarsa Hawwa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Ubangijinku wanda kuke roƙon juna da shi da kuma bi ma'ana dangantaka. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah ya kasance yana bibiyar ku, bi ma'ana yana muraqaba ku, yana lura da yanayinku. Ila akhiril aya, yake cewa wal ayatul ukhra, aya ta gaba da Annabi ya karanta, allati fi akhiril Hashr, wadda take cikin suratul Hashr, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah yake cewa ya ku wadanda kuka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halice ku, wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangijinku, wal tanzur, kuma ku yi duba, ko ce ta yi duba, ma qaddamat, abin da ta gabatar, lighadin, saboda gobe alkiyama. Mala yake cewa sai Abi Amr Jarir yake cewa tasaddaqa rajulun min dinarihi. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni da cewa kowane ya sadaka dangane da dinarinsa. Nan muka ce ana danganta shi tasaddaqa, kaga filul madi ne, amma ana dangana shi da bi ma'ana filul amr ne. Anan ana nufin filul amr. Annabi ya umarce su da kowa ya sadaka dangane da dinarinsa, mai kuɗi ya yi sadaka da kuɗinsa, shine min dinarihi, mai zinariya shi sadaka da zinariyarsa, min dirhamihi, wanda yake da dirhamai kuɗi, duk dangi ne na kuɗi, ya yi sadaka da dirhammansa, min thawbihi, mai tuwahi ya yi sadaka da tufafinsa, min sa'i burrihi, mai sa'in alkama ya yi sadaka da sa'i ko da guda ne, min sa'i tamrihi, mai sa'i na dabino shi ma ya yi sadaka. Kenan Annabi ya umarci kowa shi sadaka, mai kuɗi da wanda bai da, da wanda daidai abin da kake da kai. Sai Annabi ya kai matuƙa yake cewa walau bi shiqqi tamra, ko da da rabin dabino ne kai ka kama waɗannan bayan Allah. Annabi ya umarce su da yin sadaka.
Sai yake cewa faja'a rajulun min al-ansar, sai ga wani namiji daga cikin mutanen Madina, bi surratin, ya zo da wata jakka, kadat kaffuhu ta'jizu anha, har ta yi kusa hannun shi gaza ɗaukar wannan jaka saboda ya ciko ta da kayayyaki. Bal Abi Jarir yake cewa, Jarir ibn Abdullah yake cewa bal qad ajazat, bal kai hannun shi ma ya gaza ɗaukar wannan jaka da ya ciko. Mutane na ganin shi da wannan, sun matataba'an nasu, kurun mutane sun ga ya kawo wannan jakar, sai ku kowa ya ta kawowa, kowa ya ta kawowa. Faja'a rajul, sun matataba'an nasu hatta ra'aitu kaumaini, sai ga mutane na ta kawowa, wanga shi kawo, wanga shi kawo, wanga shi kawo. Jarir dan Abdullahi ke cewa hatta ra'aitu kaumaini, sai da na ga tiri, bi ma'ana tari biyu, min ta'amin, tari biyu na abinci, wa thiyabin, da tari guda na tufafi. Hatta ra'aitu wajha Rasulillah, sai da na ga huska Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahallalu, Annabi na murmushi saboda abin da ya ga sahabbansa sun yi na kyautata ma waɗannan bayan Allah, taimako da yan nema aka musu, kurum sai gashi sun amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ga Annabi na murmushi, ka annahu muzhabatun, kai ka ce zinariya ce, Annabi na murmushi na jin daɗi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunna kyaukyawar sunna a cikin musulunci, falahu ajruha, to yana da ladar wannan sunna da ya sunnanta, wa ajru man amila biha, kuma shina da ladar duk wanda ya aiki da wannan sunna, min ba'dihi, bayan shi, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, ba tare da an tauye ladar waɗancan bayan Allah ba, ba ladar su zaɓe buwa a bashi ba, a'a, irin ladar da suka samu shi ma zai samu wannan lada, saboda da shi ne suka yi koyi. Kenan kaga wannan sahabi da ya fara kawo kaya, wanda ya ɗauko shi kan nan, wanda Jariri yake cewa ta yi kusa shi gaza ɗaukar ta ma, bal ya gaza ɗaukar wannan jika, kaga shine ya fara kawowa. To duk ladar waɗancan da sun ka kawo bayanai, shina da irin ladar da suka samu, saboda shine ya sunnanta kyaukyawar sunna, bi ma'ana shi ya fara yi, sannan su suka yi koyi da abin da ya yi. Shi yasa a duk lokacin da aka yi umarni da aiki alkhairi, ka zamanto kai ne na farko wanda zai fara. Duk wanda ya yi abin da ka yi, to zai samu, za ka samu lada a kanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sanna fil Islam sunnatan sayyi'a, duk wanda ya sunnanta mummunar sunna a cikin addini, kadat alaihi, kana alaihi wizruha, to shina da irin zunubin wannan sunna mummuna da ya sunna, wa wizru man amila biha, kuma yana da zunubin wanda ya aikata wannan sunnar mummuna, min ghairi an yanqusa min auzarihim shay, ba tare da waɗancan an rage musu zunubansu ba. Kaga in ka zo da mummunar sunna, to ka shiga uku. Menene mummunan sunna? Shine ka kawo wani mummunan abu wanda addinin musulunci ya hana. Ba wai ana nufin wata sunna akwai sunna mummuna ba, a'a, abin da ake nufi a nan, ka zo da wani abu wanda shari'a ta hana, sai kai ka fara koya ma mutane shi. Ka zo ka yi wani lalataccen mugun aski, a ce kai ka fara, duk garin ga wanda ya fara irin wanga aski mummuna wanda Annabi ya tsine ma wanda ya yi shi, kai ka fara. To duk wani wanda ya fara irin wannan aski, to sai ka samu zunubi kan duk wanda ya irin wannan aski da kai, sai ka samu zunubin irin zunubin da Allah ya bashi. Bancin gashi kai kana da naka, in mutum 1000 sun kai, to duk sai ka samu zunuban waɗancan mutanen dubbai, sai Allah ya baka irin zunuban da an ka basu, kuma ba tare da su an rage musu wannan zunuban ba, a'a, irin yadda aka basu kai ma irin yadda za a baka. Shi yasa ka zo da mummunan sunna, bi ma'ana ka zo da mummunan abin da Annabi ya kyamata ko shari'a ta kyamata, babban hadari ne. Shi yasa a nan ne malamai suke cewa ko laihi kake yi, shi zamanto kana laihin ka ɓoye ya ɗan hi sauƙi sauƙi da ka yi laihi cikin jama'a. Laihi a ɓoye, ai shi yasa Allah yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra min as-su, Allah baya son bi ma'ana bayyana mummunan laihi. Ba ana nufin mummunan laihi a ɓoye yana da kyawu ba, a'a, bayyana shi cikin jama'a to mutane za su yi koyi da kai. An gane? Za su yi koyi da kai. Idan kuma suka yi koyi da kai, ka shiga uku, saboda duk zunuban da suka samu kai ma sai ka same su. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zo da mummunan sunna, to ana nufin bi ma'ana yana da zunubi irin waɗancan. Muka ce bayanin da muka ce mu yi a wannan wuri, bari mu ƙara maganganun da malai yake qauluhu, abin da malai yake cewa qauluhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mujtabin nimar, da ya ce huwa bil jimi, ana karanta shi da jimun, wa ba'da al alif, bayan jimun ɗin akwai alif, bayan alif akwai ba'u muwahhada, ba'un wadda take mai da. Yake cewa wan nimaru jam'u namiratin, jam'i ne na namira, bi ma'ana wahiya. Sai malam yake fassara ma cewa kisa'un min sufin, wasu tufafi ne da aka yi da Bi ma'ana sufin da gashin dabbobi, an yi shi ne da gashin dabbobi. Mukhattatatun, suna da zane-zane, suna da tsage-tsage, bi ma'ana akwai ɗan tarase-tarase gare su. Shine abin da ake ni mujtabin nimar, wanda za mu gani ga nan gaba. Wa ma'ana mujtabiha, abin da yake nufi da mujtabiha, ai labisiha, sun sanya waɗannan tufafin, qad kharaquha fi ru'usihim, tuwahin da aka hude, bi ma'ana mashigar kai, kamar kenan garan bubu, tufafin da aka hude ma aka yi musu kamar mashigar kai, shine mujtabiha. Sun sanya waɗannan tufafi da suka yi musu huda, amma sai dai tufafin ba su suturce su, ba su suturce al'aura su gaba ɗaya ba. Ana ganin wani ɓangare na al'aura su saboda tufafin da ba su wadace su ba ne su tufe su. Malaka cewa wal jawbu alqata'u, abin da ake nufi da aljawbu shine huda. Wa minhu qawluhu ta'ala, shine fadar Allah madaukin sarki da yake magana kan samudawa, yake cewa thamudal ladhina jabu sakhra bil wad, da samudawa waɗanda suka huhude, suka tsatsaga, bi ma'ana duwatsuna, suka yi hanyoyi, ai takhatuhu wa qata'uhu, suka yayyanka, suka huhude, bi ma'ana wannan rigar. Wa qawluhu, mala yake cewa da fadar ta'ammara, wa huwa bil aini, ana karanta shi da al'ain, ana karanta shi da ainun almuhmala, ainun wadda bata da bi ma'ana da, ai taghayyara, ai huska annabi ta canza saboda ganin su da yayi. Wa qawluhu ra'aytu kawmaini, mala yake cewa fadarsa da yake cewa ra'aytu kawmaini, bi ma'ana bi fatahil kafi, ana makafin fataha, wa dammiha, ko a ce kumaini, ai makafin damma, ai sabartaini, annabi ya ga tari biyu na kaya, tsuli biyu kenan an zube, ga na tufafi nan, ga na abinci, shine bi ma'ana ra'aytu kawmaini. Wa qawluhu, mala yake cewa ka annahu muzhanatun, da yake cewa ka annahu muzhanatun, huwa bizali, ana karanta shi da zalun al-mu'jama, zalun wadda take da ɗa kenan, zalun kenan. Wa fatahil ha'i, ana kuma ha'un fataha, wal ba'i, ana ma ba'un fataha, al muwahhada, ba'un mai ɗigo. Qawluhu, qalahu al qadi Iyad, haka qadi Iyad ya karanta shi, wa ghayruhu, da waninsa. Wasahafahu ba'dhum, wasu sukan yi kuskure wajen karanta wani sashi, faqala, suke cewa mudhunatun bidalin, suna karanta da bidalin, suna karanta shi da dalun almuhmala, dalun wadda bata da da, wa dammil ha'i, suna maha'un damma, wa bin nuni, kuma su ma bi ma'ana su sanya nunun, sai su ce mudhuna, mudhuna. Wa kadhalika dabtuhu al-Humaydi, haka Humaydi ya sanya shi. Wasahihu al-mashhur, abin da yake shine daidai kuma wanda ya shahara, huwa al-awwal, shine na farko. Wal muradu bihi ala al-wajhaini, abin da ake nufi akan waɗannan dukkan su guda biyu, huskoki biyu, waɗannan lafuzza biyu da ake faɗi, kalmomi biyu, ko ka ce muzhanatun, abin da ake nufi shine as-sifa'u kenan, shine as-safa'u wal isti'ara kenan, bi ma'ana kyalli, annabi na murmushi, wal isti'ara, da kuma haske, annabi na kyalkyali, huska shi na kyalkyali, yana jin daɗi saboda ni kyautar da ga waɗannan bayan Allah sun kawo. Waɗannan su ne ɗaiɗaikun kalmomi da malam ya fassara muna. To a wannan wuri da ake samun 'yan bid'a suke cewa ai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan, duk wanda ya sunnanta sunna sayyi'a, mummunan sunna, sai suke ce kenan akwai sunna, akwai bid'a kyaukyawa, tunda annabi ya magana kan bid'a. Muka ce wannan cikin wannan hadisi babu inda annabi ya magana kan bid'a. Wannan hadisi kwata kwata ma ka kawo shi ka ce ai akwai bid'a kyaukyawa saboda an samu sunna mummuna, wannan kwata kwata rashin hankali ne da rashin sanin makama ta ilimi. Wannan da kashi mutum ya faɗi wannan magana, to kana gane cewa lalle wannan mutumin bai san inda shari'a ta dosa ba, bi ma'ana yana da ƙarancin ilimi. Saboda ƙarƙashin wannan hadisi bai da alaka da bid'a, bai da alaka da bid'a kyaukyawa, babu inda annabi ya magana kan bid'a, babu shi. Akwai hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisi ne na 1010. In muka duba cikin Kitabus Sala, akwai hadisin Umar dan Khattab, wanda daga Abdurrahman yake ba da labarin cewa kharajtu ma'a Umar bin al-Khattab, yake cewa wata ran na hito tare da Umar dan Khattab, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, lailatan fi Ramadan, a cikin wani dare na Ramadan. Annabi Umar ya hoto tare da Abdurrahman a cikin ɗaiɗaikun dare na Ramadan, kinan cikin Ramadan ne.
Ila masjidi, Umar ya zo zuwa ga masallaci. Fa idan nasu auza'un mutafarriquna, sai ga mutane sun rarrabu kashi kashi. Yusalli rajulu li nafsihi, zaka ga kowa na makansa sallarsa. An rarrabu cikin masallaci, kowa na yin sallashi. Wace irin sallah? Sallah ta tarawih. An kakkasu, wangana sallarsa, wangana sallarsa. Shine yake cewa yusalli rajulu fa yusalli rajulu bi salatihi arrahatu. Fa qala Umar, kowa na yin sallar shi daban-daban, wangana sallar shi, wangana sallar shi, wangana dabra yana sallar shi, wangana na dabra na sallah. Sai Umar yake cewa inni ra'aitu, yake cewa inni ara law jama'atu haula'i ala qari'in wahidin lakana amthal. Yake cewa ni ina ganin da a ce su samu limami guda wanda zai ba da sallah, ya da a ce wanga na sallah shi ta tarawihi nan, wancan na sallah shi ta tarawihi can, an rarrabu, kowa na sallah shi daban-daban. Ina ganin da a ce a samu limami guda wanda zai zama shi ba da sallah, a yi sallah gaba ɗaya, shi ya zama daidai. Abdurrahman yake cewa summa kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, sai gashi mun sake hitowa wan sake a wani dare na daban. Sai ke cewa wan nasu yusalluna bi salati qari'ihim, yake cewa sai ga shi mun ga mutane suna sallah tare da limami guda. Sun sake hitowa, sai suka ga limami guda na ba mutane sallah ta tarawihi. Faqala Umar, sai Umar yake cewa ni'mal bid'atu hadhi. Sai Umar ya ce ma dalla da wannan sabon al'amari, ma dalla da wannan bid'a kenan, ma dalla da wannan abun. To kashi wani hujja da yan bid'a ke cewa ai akwai bid'a kyaukyawa, saboda ga Umar ya ce ni'matul bid'atu hadhi, ni'mal bid'atu hadhi, ma dalla da wannan bid'a. Sai suke kafa hujja yan bid'a ce ai akwai bid'a kyaukyawa. To abun lura shine, shin ita a haɗe a yi sallar tarawihi tare da limami guda a yi jam'inta shine bid'a? Sai ku duba mai Umar ke nuhi. Kuma da ma za mu ɗauka Umar ne ya ce madalla, mu ɗauka ma akan cewa bid'a Umar yake nuhi, cewa ga wata sabuwar bid'a, mu ɗauka akan haka. Shin Umar aka turo mu bi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Yanzu sai Umar ya ce ga bid'a kyaukyawa, shin maganar Umar za mu bi ko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba ku ba da amsa ba. Maganar Annabi za a bi ko? To ko da a ce Umar ne ya faɗi wannan magana, ai sahabbai sukan yi kuskure, sukan yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kadai ne ma'asumi wanda bai yin kuskure, amma sahabbai sukan yi kuskure. So da so nawa sahabbai suka yi kuskure? Abinda Annabi ya tabbatar muna, bi ma'ana al'umma sahabbansa ba za su yi ijma'i ba su haɗu akan kuskure, haka al'ummarsa ba za su yi ijma'i ba su tabbatu akan kuskure, amma ana samun ɗaiɗaiku daga cikin sahabbai za su yi kuskure. To kuma mu ɗauka abin da Umar yake nufi ba bid'a yake nufi ba, saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Annabi yayi sallah ta tarawihi tare da bi ma'ana sahabbansa. Annabi ya yi to yayi sallah tare da sahabbansa jam'i dare na ɗai, ya zo yayi dare na biyu tare da sahabbansa jam'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam dare na uku an cika masallaci tantir, ana jiran Annabi ya huto a yi sallah, Annabi ya ki hutowa. An kai ta jira sai da lokacin sallah asuba ya hito. Annabi ce ina ji, har Bilal na yin alama cewa ko Annabi na barci ne, Annabi na kwana. Annabi sai ya tabbata musu cewa ina jin ku, ba kwana Annabi yake ba. Annabi ce dalilin da yasa ban huto ba, ina gudun kada sallan nan ta tarawihi shi zamanto Allah shi farlanta ta ta zamanto wajibi, shi yasa ban huto ba. Idan kuma Allah ya wajibta ta ta zan wajibi, ba za ku iya ba saboda raunin ku. Sai yasa Annabi bai hito ba. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko so guda yayi abu, abu ya zan sunna. To kuma da Annabi ya bar hitowa sai su kasance suna yin abu su, kowa na yin tashi. To haka zamanin Umar. To Umar sai yana ganin cewa ai a game yahi. To yanzu game wadda Umar ya ga sun yi na dama, abin da yake tunani su game sun yi, shi yasa ya ce ni'mal bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan abin da kuka sabunta, dama akwai shi an ka bari ne sai kun ka sabunta shi ko ka ƙara yi ne. Kama ai cikin yankunan mu da an yi zaman ba mace ba ta sa hijabi ko? Kaga hijabi ai sunna ce, bal ma wajibi ne.
Allah ya ce qul ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ka faɗa ma matanka ya kai wannan annabi da matan masu imani da sa hijabi. Kaga wajibi ne sa hijabi ko? An yi lokacin da ba a sa hijabi nan. To kaga ai sa yanzu da an ka fara sa shi, addini da ya zo ba a cewa bid'a ce, saboda dama Allah ya umarni da a sa shi, bari bari ne aka yi. To shine abin da ake nufi kenan. Da haka yan bid'a kun shiga uku, baku da dalili ƙarƙashin wannan. Duk wani dan bid'a da zai ci karanta ma wannan hadisi, ka san da cewa lalle rudadde ne kuma bai da mahanga, babu ilimi tare da shi illa rudar da mutane da kuma son abin da suke so su tabbatar shi zamanto sun samu dalili akai. Duk wani abu da dan bid'a in ka tare shi sai ya ce ma ai akwai bid'a kyaukyawa, ga annabi ya ce. In ka tare shi wajen faɗar annabi sai ya ce ai ga Umar, abin da Umar ya ce. Umar ya ce bid'a akwai bid'a kyaukyawa, madalla da wannan bid'a, da kuma wannan hadisi na cewa duk wanda ya sunnanta sunna kyaukyawa yana da lada ta wanda ya yi wannan sunna, haka wanda ya sunnanta mummuna sunna yana da zunubi. Kenan haka dan haka ita ma bid'a tunda an samu mummuna sunna, to dan haka ita ma bid'a akwai mummuna, akwai kuma mi, akwai kyaukyawa. To sai ka gane lalle kungurmin jahili ne. Don haka babu wata bid'a kyaukyawa, saboda annabi ya ƙara magana kullu bid'atin dalala. Baka da dalili da nassi da zai nuna ma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukkanin bid'a yake nufi ba. Qarara zahiri abin da ya tayi akan cewa duk bid'a in dai kago ta aka yi aksa cikin addini, to wannan bata ce. Kuma insha Allah waɗannan bid'o'i da ake kagawa cikin addini, insha Allah sai Allah madaukin sarki ya ga bayan su, balma sun mutu murus, illa kame kame ne waɗanda suke samun moriya cikin waɗannan bid'o'i ne suke tabbatuwa, suke karfafawa a kansu. Wanda insha Allah muna fatan ma wannan gwamnatin da take ta sojoji, muna fatan cikin dokokin da za a sa duka waɗannan bid'o'i munana da ake aikatawa, muna fatan su sanya su cikin kundin ƙasa ta cewa a ruguza su, a hana yin su. Haka muke fata dukkan wata bid'a su sanya doka, haka muke musu fata. Kuma Allah maɗaukin sarki shi kama hannayensu su samu na waɗannan dokoki, tunda alhamdulillahi suna tuntuɓan malamai. Nan ne za a ƙara godiya ga Allah, suna tuntuɓan malamai kan al'amuran da suka shahi addini da dukkanin wasu abubuwa da suka shahi addini, saboda al'umma ce ta Nijar, al'umma ce ta musulunci, al'umma ce musulma. Sun zo da wani tsari na ƙoƙarin suna tuntuɓan malamai cewa su ba su shawarwari dangane da abin da ya shahi tsarin addini wanda ake so a sanya cikin ƙasa. To muna sa ran dukkanin waɗannan bid'o'i na shekara da ake yi na ko murnar annabi sallallahu alaihi wasallam aihuwarsa, da waɗannan ƙage-ƙagen bid'o'i duka, su sanya mana dokokin da za su hana yin su cikin ƙasa. Allah ya tabbatar da wannan. Da kuma dukkanin wasu miyagun al'adodi, al'adodin da suka saba ma shari'a musulunci, muna fatan waɗannan sozawan, waɗannan masu mulki, waɗannan Allah maɗaukin sarki ya kama musu na su hana waɗannan al'adodi da duk suka shahi suka ci karo da addinin musulunci. Addini ya zo da al'ada, al'ada wadda ta ci karo da addini dole a barta. Idan al'ada ba ta ci karo da addini ba, babu laihi, amma duk al'adar da ta ci karo da addini dole a watsar da ita. Da al'ada ce da ake yi ta ƙasa ko al'ada da ake yi ta jihohi, da dukkanin bid'o'i, ƙage-ƙagen bid'o'in da ake ƙagowa a cikin ƙasanmu, muna sa ran waɗannan bayan Allah su sanya dokar da za ta hana yin bid'o'i cikin ƙasanmu ta Nijar, saboda ƙasa ce ta sunna, ƙasa ce ta sunna. Kaso 70 cikin 100 na mutanen Nijar za ka iske matasa ne, kuma za ka iske dukkanin galibin matasa za ka iske suna kan manhaji ne na ahlus sunnati wal jama'a. Da haka muna sa ran dukkanin wasu gargajiyoyi, wasu abubuwa da ake waɗanda suka saba ma shari'a, al'adodi, waɗannan bayan Allah su sanya muna dokokin da za su hana aikata su. Duk al'adar da ta saba ma shari'a. Yanzu ban mantawa, sati wancan da ya gabata akwai dan uwa, wani dan uwa da yake cikin garin Agadez, Malam Sani, ya yi karantarwa dangane da abin da ya shahi wata al'ada da suke yi a can wannan garin Agadez ta biyanu, na cewa wannan abin ya saba ma shari'a musulunci, haramun ne. Ina ji mutanen garin har wasu abubuwa suka so su mishi na mishi ta'addanci kan wannan abin da ya faɗa.
Kuma gaskiya ne, wannan biyano ya saba ma shari'a, ya saba ma shari'a. Al'ada ce, amma al'ada ce wadda ta ci karo da addinin Musulunci. Saboda ni akwai ikhtilatar rijal bin nisa, akwai cuɗanniya. Zaka ga akwai cuɗanniyan mata da mata da maza sukan cuɗu wuri guda. Akwai kiɗe-kiɗe cikin shi, kiɗe-kiɗe. Kaga waɗannan dukkanin wasu dangogi ne na haramun da Allah ya haramta a cikin tsarinmu na addinin Musulunci. Da haka wannan biyano haramun ne, haramun ne. Duk da al'ada ce kamar da muka ce, amma ta yi ne ta ci karo da addinin Musulunci, saboda kiɗi da yake shiga ciki da haɗuwar mata da maza da wasu abubuwa waɗanda suke sun ci karo da addini. To kaga abin da ya kamata sai su tambayi hujja, ina hujjar cewa wannan abun haramun ne? Sai a ba su hujjoji. Amma saboda rashin hujja, in ka ji mutum na haukashi, galibi bai da hujja. Tunda ya ce abun ga haramun ne, sai ku ce ina hujja ka ta haramtar da shi? Zai ba su hujja. Saboda malami ba zai sake shi faɗi abin da bai da dalili kansa ba, kuma musamman malami da yake malami ne na Ahlus Sunna. Don haka wannan al'adodi da ake yi, irin su biyanan nan, irin su abin da ake yi na wani tsaye-tsaye da ake yi na a ce iskan buda ko iskan ake ce mishi, iskan budar daji, wasu tsaye-tsaye da ake yi cikin waɗannan ƙasa, muna fatan waɗannan shugabannin namu da suke kan mulki yanzu duk su rusa waɗannan abubuwa, su sanya dokar da za ta haramtar da ma'ana aikata su da dukkanin waɗannan bidoyi da ake aikatawa. Allah ya kawo mana wannan lokaci. Akwai hadisi guda da ya saura ko? Eh? Eh? Na'am, mu kammala hadisi guda da ya saura ciki.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس من نفس تقتل ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها، لأنه كان أول من سن القتل. متفق عليه.
Ni nan cikin nuska ta bai kawo shi ba ma, bai kawo shi ba. Na'am, karanta min shi muji.
وعن ابن مسعود
Hadisi daga Ibn Mas'ud, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi,
أن النبي صلى الله عليه
yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na cewa
ليس من نفس تقتل ظلما
yake cewa babu wata rai wadda za ta kashe wata rai ta hanyar zalunci
إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها.
Sai ya kasance dan Annabi Adam na farko wanda ya yi wannan kisan, ya sunnanta wannan kisan, sai ya kasance yana da kiflun, yana da ma'ana nasiban, yana da wani kaso na wannan zunubin da wannan mutumin ya samu.
لأنه كان أول من سن القتل.
Dalili kuma shine na farko wanda ya sunnanta bi ma'ana kisa. Kaga sai a kira shi da sunna, bi ma'ana abin da ake nufi shine ya fara yin wannan, sai ya kasance shi na da bi ma'ana wannan laihi na wannan kisan da ya sunnanta. Kenan abin da hadisin ke nuna muna, za gani a cikin wata ruwaya yakan zo da cewa la taqtulu nafsun, ba za ka kashe wata rai ba zulman, ta hanyar zalunci, illa kana ala ibn Adam, sai ya kasance akan wannan dan Annabi Adam al-awwal, na farko wanda ya fara kisan, kiflun min damiha, sai ya kasance shi na da wani zunubi na wannan laifi na zunin da aka zubar, na wannan rai da aka zubar. Li'annahu, saboda shine awwala man sanna al-qatla, shine na farko wanda ya fara kisan kai. Kenan duk wani kisan kai da za a yi a nan duniya, dan Annabi Adam na farko wanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin Kabila da Habil, Allah da ya ba mu labarin abin da ya abku na daga gare su na daga hasada. Kaga kamar bayanin da muka yi na hasadar da ta abku tsakanin su da shi da dan uwan shi, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, na cewa Allah ya karɓi kyautar ɗayan, Allah bai karɓi kyautar ɗayan ba. Sai dan uwan yake ce mishi la'aqtulannak, ya ce wallahi sai na kashe ka. To kuma Allah sai ba mu labari fatawwa'at lahu, fatawwa'at, sai ya aikata abin da ran shi ta umarce shi. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi faqatalahu, sai ya kashe dan uwan shi. To kaga shine na farko wanda ya fara kisan kai. To shine Annabin ke ba mu labarin duk wani wanda ya kashe mutum a yanzu, tun daga zamanin Annabi Adam har duniya ta tashi, duk wani wanda ya kashe wani rai, To wancan ɗan Annabi Adam na farko da ya fara kisan kai, sai Allah ya bashi zunubin wannan kisan kan da aka yi saman ban ƙasa har duniya ta tashi. Kaga wannan ya tara ma kanshi bala'i. Duk wani kisan kai, ka diba yanzu irin mutanen da ake kashewa cikin duniya, ini bai karewa ba kashi dubban mutanen da suka mutu ba. Nan ma cikin ƙasar mu ta Nijar da wahala ini shi kare baka shi an kashe wani ba, musamman cikin wannan lokaci da muke ciki. To ina ga duniya gaba ɗaya? To duk wata rai da an ka kashe, dan Annabi Adam na farko da ya sunnanta kisa, saboda shine wanda ya fara, ba a san kisa ba a farkon, shine wanda ya fara yin kisa. To sai ya kasance shi na da wannan laifi na wannan kisan da ya fara. To kaga wannan hadari ne, ka zo da wani abu a cikin addini wanda bi ma'ana ba a san shi ba, ka zo da mummunan abu, babban hadari ne. Shine yake cewa min sunanillahi ta'ala fi khalqihi wa min adlihi, yana daga cikin sunnar Allah madaukakin sarki da adalcin shi, wa hikmihi, da hikimar Allah, wa hikmatihi, da hikimarsa, anna man ibtada'a fi ad-din, duk wanda ya kago wani abu cikin addini, aw sanna sunnatan, ko ya sunnanta wata sunna sayyi'a, mummunan sunna, fa inna alaihi wizru zalik, yana da zunubin wannan sunna, wa wizra man amila biha, wa wizra man amila biha ila yawmil qiyama, shina da zunubi da laifi na wannan mutumin da ya aikata wannan mummunan sunna har kiyama ta tashi. Sai yake cewa fi hadal hadis, a cikin wannan hadisi, yukhbiru an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi na ba da labarin cewa annahu lamma kana ibnu Adam al-awwal, cewa dan Annabi Adam na farko, allazi qatala akahu, wanda ya kashe dan uwansa, huwa awwalu man sanna al-qatl, shine na farko wanda ya sunnanta kisa, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, fa innahu alaihi wizran wa kiflan, shina da wannan nauyi da wannan zunubi, ai nasiba, shina da kaso na duk wanda ya kashe rai a duniya, sai duniya kiyama ta tashi, yana da kasan wanda ya kashe kai, ya yi kisan kai, sai Allah ya bashi zunubi irin zunubin da aka ba wanda ya yi wannan kisan kai, sai Allah ya ƙara loda mai. Kaga ka zo da kyaukyawan abu mutane su yi koyi da kai shine alkhairi. Duk lokacin da ka zo da wata mummuna abu, kaga wanda ya fara kawo shan shisha cikin Yamai, kaga ya shiga uku shi. Duk wani mashayin shishan da zai huro ta daga cikin baki ne, shi na farko wanda ya fara kawo ta, da wanda ya fara oda waɗannan kwalaban ya kawo su cikin ƙasa, da wanda ya fara aza mata kyankyashe na azawa ana sha, to wallahi suna da kaso sai kiyama ta tashi. Duk wanda ya sha shisha cikin ƙasar Niger shina da kaso. In ma wani ya tai ƙasar wata ƙasa ya koya ma wasu, shi ma yana da kamasho saman wannan abin sai kiyama ta tashi. Kaga ya shiga uku. Allah ka kare mu daga aikata ko koyar da mummunar sunna. Insha Allah nan za mu dakata. Abin da muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da abin da muka karanta. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki shi gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.